Za a samar da rundunar tsaron dazuka a ƙasar nan. Gwamnatin Birtaniya ta yaba wa Najeriya bisa sauye-sauyen tattalin arziki. Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano ya buƙaci 'yan kasuwa su ba da muhimmanci ga lafiyarsu. A ƙasashen ƙetare, duniya na fargabar kusan yara 71,000 za su kamu da matsananciyar lalurar rashin abinci mai gina jiki a Gaza. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa sabuwar rundunar tsaron dazuka ta ƙasar domin tunkarar matsalolin tsaro da ke ƙaruwa. A ƙarƙashin wannan shiri, za a ɗauki fiye da masu tsaro 130,000 da za su kasance da kayan yaƙi da horo na musamman domin kare dazukan ƙasar nan 1,129. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ta fito daga mai baya shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Sunday Dare, wanda ya wallafa a shafinsa na X. Sanarwar ta ce wannan mataki na tsaro an amince da shi ne yayin taron majalisar zartarwa ta tarayya da aka gudanar a farkon makon nan. Sanarwar ta yi nuni da cewa cikin wannan tsari, Shugaba Tinubu ya umarci kowace jiha da ta ɗauki ma'aikata 2,000 zuwa 5,000 domin zama masu tsaron daji, gwargwadon ƙarfin kuɗin jihar su. Ofishin mai bada shawara kan harkokin tsaro da na ƙasa da kuma ma'aikatar kula da muhalli ne za su sa ido kan aikin ɗaukar masu tsaron da horon domin tabbatar da cewa sun samu cikakken shiri da kayan aiki na zamani. Babban aikin da ake sa ran masu tsaron dajin za su yi shine fatattakar masu tayar da ƙayar baya da miyagu da suke fake a dazuka suna aikata laifuka. Sanarwar ta ce Shugaba Tinubu ya jaddada cewa dole ne a horas da su sosai kuma a basu makamai masu ƙarfi domin su iya kare ƙasar. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Ƙauren Namoda da Birnin Magaji a jihar Zamfara, Honorable Aminu Sani Jaji, ya ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da fiye da mutane 200 a yankinsa. Yayin da yake zanta da manema labarai a ranar Laraba, Jaji ya bayyana cewa matsalar tsaro a mazaɓarsa na ƙara ƙamari, inda ya kira ga gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakai. Ya bayyana cewa cikin makonni 2n da suka gabata, 'yan bindiga sun sace mutane 60 a garin Banga. Daga bisani sun kashe 10 daga cikinsu saboda 'yan uwansu sun gaza biyan tarar kuɗin fansa na naira miliyan 30 da maharan suke buƙata. Ya ƙara da cewa kafin su gama jimamin wannan, an kuma sace wasu mutane 25 a ƙauyen Gabake. A ranar Talata ma an sake kai hari a ƙauyen Kungarki. Jaji, wanda ya taɓa zama shugaban kwamitin tsaro da harkokin leƙen asiri a majalisar wakilai ta takwas, ya ce bai dace a ayyana dokar ta ɓaci a Zamfara kaɗai ba, ganin cewa fiye da jihohi 20 na fama da irin wannan matsala. Ya ce idan za a ayyana dokar ta ɓaci a Zamfara, ya kamata ya hakan a jihohi fiye da 20. Ya ce baya goyon bayan amfani da sojojin haya na ƙasashen waje domin yaƙi da ta'addanci, da ya ce dakarun Najeriya suna da ƙarfin da za su iya magance matsalar muddin aka tallafa musu yadda ya kamata. Dan majalisar ya ce bai kamata a nemi dakarun haya ba, abin da ake buƙata shine a baiwa dakarunmu kayan aiki na zamani da kuma kulawa ta fuskar walwala. Idan aka ba su goyon baya da kayan aiki masu kyau, za su iya shawo kan 'yan ta'addan. Al'ummar ƙananan hukumomin Shanono, Bagwai, Tsanyawa, Gwarzo da kuma Bauchi sun gudanar da taron masu ruwa da tsaki na yankunan da suke fuskantar matsalar tsaro, musamman satar mutane a garuruwan Faruruwa, Goron Dutse, Isawa da ke ƙananan hukumomin Shanono, Tsanyawa da kuma Gwarzo, wanda suke kan iyaka da jihar Katsina. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ne jagoranci ƙungiyar jami'an 'yan sanda zuwa guraren da lamarin ya shafa, tare da tattaunawa da jama'ar yankin don karɓar kokensu da kuma bayar da shawarar hanyoyin da za a bi a magance matsalar. Abokin aiki Mujahid Wada na ɗauke da ci gaban rahoton.
A makonnin da suka gabata ne aka samu rahoton satar mutane a garin Faruruwa da kuma wasu yankuna da ke karamar hukumar Shanono, inda ake zargin wasu da ke zaune a garin ne suke bayar da bayanan sirri don yin garkuwa da mutane. Hakan ya sanya rundunar 'yan sandan jihar Kano yin zaman tattaunawa tare da al'ummar yankunan don jin matsalolinsu da kuma bayar da shawarwari na hanyoyin da za a warware wannan matsala. Dan Kadan Kano, hakimin Shanono, Dr. Bashir Ibrahim Muhammad, ya yi kira ga dagatai da masu unguwanni da su dinga sanarwa da jami'an 'yan sanda duk wani yunkuri na ɓata gari akan lokaci.
Shawarar zan bayar a nan da yawa an faɗa, amma babbar da ita ce kamar yadda wani ya faɗa na ƙarshen nan, addu'a. Duk inda na je ziyara nakan ce duk masallatan Juma'a da suke ƙasar Shanono, lalle a sauke Ƙur'ani.
To akwai wani ma da suka gaya musu sau uku suke sau a duk Juma'a. Addu'a ba abin da ya fita. Sannan sai maganar ɓata gari da suke cikinmu da suke bawa 'yan ta'addan nan labari. Mutane sun san su, wani lokacin suna ganin su suke wannan ta'adda, amma tsoro ya hana su ba da labari. A nan shawarar shine duk masu unguwanninmu kowa yana da waya. Mutum za mu yi shela a duk ƙasar nan mu ce in ka ga wani abu da baka amince da shi ba, ko ɗanka ne, ka yi waya cikin sirri ka gaya mai unguwa, ba sai ka faɗi sunanka ba. Dan tsoron da mutane suke shine idan suka tona asirin ko informant ko shi ɗan ta'addan, za a dawo a same su. Saboda haka idan akwai hanyoyi na ba da labari na sirri, ba a san waye ya bayar ba, za a taimaka.
A nasa jawabin, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce za su zurfafa bincike akan gidajen gala da ke yankunan da kuma masu haƙar ma'adanai domin tantancewa.
Gidan gala-gala ɗinnan ba ma a nan wurinku ba, har a cikin garin Kano akwai matsalar da ke tasowa kamar yadda kuka faɗi, wanda kafin in zo tare nan ma na ba mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da fannin tara jawaban sirri cewa ya kira wasu mu zauna da su mu gane menene makasudin buɗe wannan gidajen. To idan wannan gidajen za su kawo mana matsala na tarbiyya da rashin tsaro, to dole ne mu ga mai girma gwamnan jihar Kano ya rufe su baki ɗaya. Sannan kamar da aka yi magana mutane masu haƙan ma'adanai a Shanono, ina jin ko jiya DPO Shanono na kirawo shi, yana tare da ni a nan. Ko jiya na ofis na kan wannan bayanin, na ce ina so in ji makasudin wannan abubuwa da suke yi, sannan kuma na so mu san su, mu zo mu tantance su suwaye suke yi, saboda kada abu ya faru a gaba ba mu san ko su wane ne ba. To na tabbatar muku muna kan wannan tantance su, mu gane suwaye, mu tabbatar ba ɓata gari ba ne kuma ba su ɓata mana harkar shirye-shiryenmu na tsaro ba a jihar Kano da Shanono.
Su masu daga cikin al'ummomin yankin sun koka da wasu suke saukar baki ba tare da tantance su ba, waɗanda suka ce wannan na daga cikin ummul aba'isin da ke haifar da matsalar.
Ina ba da shawara ga dagaitai da masu unguwanni da su kiyaye aje baƙi kara zube. Masu gidajen haya a sa masu dokokin hana aje baƙo daga wata jiha, domin wa'annan baƙi ɗin akwai wa'anda suke zuwa su bi abin da ake, akwai kuma wa'anda aikinsu ne su zauna lokacin ɗauka a ɗauka da su. So ina ba da shawara a kula da wa'annan. Sannan abubuwa na biyu shine a riƙa kamar mu a Bichi, a cikin garin Bichi, na hana kuma ina kama duk mutumin da ya zo masallaci yana bara wai shi ɗan gudun hijira ne. Nan take nake damƙasar miƙa DPO ya masa tambaya. Kuma daga tambayoyin da muke yi da yawa muna samun su ba mutanen kirki ba, magana gudun hijira ba ne, magana leƙen asiri ne. So sai mun sa ido.
Kan wannan police station tamu muna buƙatar da a gyara mana ita. Idan ma ba za a sa mana polisawa a ciki ba, a samu kamar 'yan vigilante a zuba mana a ciki saboda tsaro. Sai magana ta ta biyu, idan an tashi su wayannan anti-kidnappers din, dan Allah a sa mana su wannan hanya ta 'yan kwada. Babu inda yake da danja a wannan hanya sama da ita, saboda ni hanya ta ce kullum ina binta.
Dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin da lamarin ya shafa sun amince cewa wajibi ne a fitar da jin tsoro wajen bayar da bayanan sirri ga hukumomin tsaron don magance matsalar baki ɗaya. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
An rawaito cewa an kashe wani makiyayi guda da kuma fiye da shanu 100 a jerin hare-haren da aka kai kan makiyaya a ƙauyuka biyu da ke cikin ƙananan hukumomin Jos ta Kudu da Jos ta Arewa a jihar Plateau. Hare-haren da ake zargin wasu 'yan bindiga ne suka yi ta hanyar buɗe wuta kan makiyayan da ke kiwo sun sake jaddada yadda tsaro ya taɓarɓare a yankunan da ke fama da rikice-rikicen manoma da makiyaya da a kullum ke janyo asarar rayuka da dukiyoyi.
Sakataren ƙungiyar Miyetti Allah Macban reshen jihar, Ibrahim Yusuf Babayo, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya zargi matasa 'yan ƙabilar Birom daga ƙauyukan da abin ya shafa da hannu a hare-haren. Sai dai shugabancin ƙungiyar matasan Birom ya musanta zargin, inda suka bayyana shi a matsayin farfaganda kawai. Rahotanni sun bayyana cewa harin farko ya faru ne da yammacin Talata a ƙauyen Gero da ke Jos ta Kudu, yayin da na biyu ya faru a safiyar Laraba a ƙauyen Darwat da ke cikin ƙaramar hukumar Riyom. A cewar Babayo, makiyaya uku sun jikkata a harin da aka kai Gero, ɗaya daga cikinsu yana karɓar magani a asibiti da ke Jos, yayin da sauran biyun ke jinya a asibitin sojoji na Rukuba Barracks da ke Jos. Yayin da alamun faduwar damuna suka kankama, wakiliyar gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Abasiya Musa Adam, ta ji ta bakin magidanta kan shirye-shiryen tunkarar damunar bana.
Dukkanin gyare-gyare ana cikin gyare-gyare saboda shigowar damunan nan. Allah ba mu damuna mai albarka. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ya ba mu iko mu gyaggyara komai da komai, mu karɓi damuna hannu biyu biyu mu karɓe ta. Yanzu dai gyararraki gyararraki mun gama na kwanuka, na magudanar ruwa an bubbuɗa, yara sun bubbuɗa wallahi. Yaran unguwa da yaran mu duk sun haɗu sun gaggama komai aiki ayyuka. Yanzu muna jiran damunan ne kawai.
Garba Nafi'u.
Malam Garba, damuna ta sauka jiya, wani shiri kai wa shigowar damuna?
Damuna Allah kawo ta lafiya, Allah ba mu kuma damuna mai albarka. In dai ta zo za mu gyaran hanyoyin ruwanmu saboda ruwa na kwanciya hanyoyinmu. Akwai ɓulan kwano saboda ba kuɗi, ban samu kuɗi na sai hotel ba. Eh, na samu kuɗi na sai hotel shi ne za a sa da kuma abin nan ɗin rariyar ruwa da take fita ta waje. In dai Allah kawo damuna lafiya kuma Allah sa ta zo lafiya ta ƙare lafiya.
To kuna tare ne da sashen labarai da lamuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da masu sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Gwamnatin Birtaniya ta yaba wa Najeriya bisa irin sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ke samarwa. Gwamnatin ta ce tsare-tsaren na da muhimmanci wajen bunƙasa ci gaba mai ɗorewa da kuma kyautata yanayin kasuwanci a haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa. Da yake jawabi a taron manema labarai a Abuja, jakadan Birtaniya a Najeriya, Dr. Richard Montgomery, ya jinjina wa jajircewar gwamnatin Najeriya, inda ya ce gwamnati ta yi ƙoƙari wajen aiwatar da sauye-sauyen da ya dace wanda suka yi daidai da ƙudurin bunƙasar tattalin arzikin Birtaniya. Waɗannan kalamai nashi sun biyo bayan yarjejeniyar haɗin gwiwar kasuwanci ta ATIP da aka ƙulla tsakanin Najeriya da Birtaniya a watan Fabrairun 2025. Ya bayyana yarjejeniya a matsayin tsarin haɗin gwiwa na gaske da zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki da sauƙaƙa dokokin kasuwanci. A ƙarƙashin yarjejeniyar ta ATIP, ƙasashen biyu na aiki tare da ɓangarori takwas da suka haɗa da noma, lafiya, hada-hadar kuɗi da ayyukan shari'a. Haka kuma yarjejeniyar na neman sauƙaƙa ayyukan kwastam da kuma kyautata dokokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Montgomery ya bayyana cewa wasu sabbin jarukan da gwamnatin Birtaniya ta zuba a Najeriya, ciki har da dala miliyan 40,500 a ɓangarori da dama. Wani muhimmin ci gaba shine saka fam miliyan 1.900 a Sankore domin tallafawa bincike da ƙirƙire-ƙirƙire a Najeriya. Kwamishinan Lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya buƙaci 'yan kasuwa su ba da muhimmanci ga lafiyar su yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa sai da lafiya ake neman kuɗi, wanda ya ce harkar lafiya abu ne mai tsada da nauyi. Duk inda mutum ya je a faɗin duniya sai ya biya kuɗin inshorar lafiya saboda muhimmancinta. Dr. Labaran Yusuf ya yi bayani ne a taron da hukumar taimakekeniyar kula da lafiya ta jihar Kano Kashima da haɗin gwiwar ma'aikatar kasuwanci suka gudanar domin shigar da 'yan kasuwan waya na Beirut cikin tsarin taimakekeniyar kula da lafiya. Wakiliyarmu Zubaida Abubakar Ahmad ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce ya ji daɗin shigar da 'yan kasuwa cikin tsarin taimakekeniyar kula da lafiyar.
Shi wannan tsari na taimakekeniya Tsari ne wanda aka kawo shi musamman domin ya taimaka wa dukkanin 'yan ƙasa, musamman masu rauni, mata, ƙananan yara da wanda suka manyanta. Kowa ya san dattawa tsofaffi kusan da yawan lokaci, musamman a gurare in banda ma mu irin nan saboda addini, za a ga mutane wanda suke kusan mu ce masu zaman kansu kawai, an watsar da su, kowa ma bai damu da su ba. To akwai tsari na musamman wanda aka yi shi ma, wanda mai girma gwamna ne kawo shi, wanda kira na vulnerables. Waɗannan masu rauni da mata masu ciki, ƙananan yara, dattawa, mutane masu ciwon sickle cell disease da masu HIV, duk waɗannan gwamnati ta ɗauki nauyin sanya musu kyauta. Ana kiran su su je KACCIMA nan su yi rijista domin a yi musu duka ba su magani kyauta.
Shugaban taimakekeniyar kula da lafiyar, Dr. Rahila Aliyu Muktar, ta ce tsarin kula da lafiyar tsari ne da 'yan kasuwa za su ji daɗin shiga domin sauƙaƙawa al'umma gurin kula da lafiyar iyalinsu.
Tsari ne mai kyau mai inganci wanda idan ka fahimce shi ka shiga, za ka fahimci cewa ga baki ɗaya lafiyarka a sauƙaƙe za a kula da ita. Saboda haka wannan littafi wannan hukuma ta tsara shi, za mu fitar da shi mu ƙaddamar da shi yau domin ya riƙa kewayawa ma'aikatu da kuma kasuwanni, domin al'umma suke ganin irin abubuwan da muke yi a jihar Kano domin kula da lafiyarsu.
Shehu Wada Sagagi, kwamishinan kasuwanci na jihar Kano, wanda ya yaba wa hukumar KACCIMA da wannan ƙoƙari na shigar da 'yan kasuwa, sannan kuma ya ba da shawara kan a riƙa juya kuɗin da ake karɓa daga hannun mutane domin ƙarfafa tsarin.
To dole sai ana investing yadda zai dinga kuɗin su dinga ci gaba, yadda zai zama na kun sauke kuma nauyin da shi mai girma gwamna ya ɗora muku da al'umma. A in that regard, ina ganin mu ma za mu iya ba da namu ƙoƙarin don ku zama cewa kun zama successful.
Haka su ma 'yan kasuwa sun nuna farin ciki ga wannan tagomashi da hukumar KACCIMA ta kawo musu.
Gaskiya ina gode wa Allah sosai, kuma ina nuna farin ciki na 100% a bisa wannan abu na zo na tadda na gabatar da inshora na hukumar lafiya na KACCIMA. A gaskiya ni ma zan so a ce ma na kasance na shiga tsarin, kuma ƙoƙarin ga ta ina ya kamata na bi domin na ga na shiga tsarin, domin ni ma in cimma kaina da iyalaina da sauran 'yan uwa. Gaskiya wannan tsari ne mai kyau sosai da sosai, domin duk mutumin da ya san me yake ya san ba wani abu da yake yiwuwa mai sai da lafiya. Kuma duk mutumin da ya ce ka je ka nemi lafiya, kamar ya ce me ka zo ka nemi rayuwarka ne, ko kuma nuna maka cewa me ka zo ka ba rayuwarka kulawa ne. A gaskiya muna farin ciki sosai sosai kuma.
A gaskiya ina farin ciki da wannan tsari da aka kawo mana na tallafi a wannan kasuwa tamu mai albarka ta kasuwar Bureau, wanda mai girma ciyaman ɗinmu ya kawo mana Jadda da kuma sauran sakatare da sauransu. Duk wanda suka kawo wannan tallafi muna masa addu'a, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, Allah ya taimake su, domin wannan tsari ne da aka kawo, tsari na mai kyau sosai, duk da aka ce tsari ne na lafiya, kuma ita lafiya ba a yin komai sai da lafiya. Ko neman kuɗi za ka yi, da lafiya ake, in babu lafiya ba abin da za ka iya yi. Muna farin ciki sosai, muna goyon baya 100%.
Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
An yi kira ga al'umma su daina kyamar masu buƙata ta musamman, musamman ma zabiya, duba da irin lalurar da suke ɗauke da ita. Wannan kira ya fito ne daga bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, yayin gudanar da taron ƙungiyar masu lalurar zabiya a ɗakin taro na otal ɗin Grand Hotel da ke titin Bompai. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da yake jawabi yayin gudanar da taron, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano tana tare da su, kuma za ta ci gaba da ba su haɗin kai da jajircewa wajen biya musu dukkan bukatunsu don samar musu da walwala.
Abin da muke magana kan wannan taro na 'yan uwanmu na mutane masu buƙata ta musamman, wanda aka fi sani da PWs, gwamnatin jihar Kano tana tare da su, kuma gwamnatin Kano ta nuna himma da jajircewa wajen tabbatar da cewa Ta nuna musu soyayya, domin na sani tun da ka zuwan wannan gwamnatin, duk lokacin da wani abu nasu ya taso, musamman na tarurruka a ko ina za su a kowane ɓangarori, ko waɗanda suke physically challenge ko wanda suke a Spinal Cord Association, ko kowanne a cikinsu in ya nemi taimako a wajen gwamnati ana yi. For the first time kusan su da kansu sun tabbatar cewa babu gwamnati a baya ba a yi musu wannan. Ko ni da kaina na shige musu gaba tun kafin a naɗa ni kwamishina a ma'aikatar mata. Mun yi rubuta takarda wajen mai girma gwamna, ya ba su kuɗaɗe daga masu miliyan 7, miliyan 5.5, miliyan 7.5, duka irin wannan da kujeru da aka sewa a mutane masu fama da larura talaka, wanda aka taimaka musu aka sai musu waɗanda ba su da shi, da an yi irin wannan. Wannan kuma ya nuna cewa abu ne wanda yake mai girma gwamna yake da shi a zuciyarsa na abin da ya shafi harka ta jin kai na ɗan adam, da kuma yadda cewa kowane ɗan adam yana da muhimmanci, kuma gwamnatin Kano tana ɗaukar su da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin suna da su ma gudunmuwar da za su bayar a cikin al'umma.
Ita ma da take nata jawabin, mataimakiyar shugaban ƙungiyar masu lalurar zabiya ta ƙasa, Hajiya Mariya Ishaq, ta bayyana makasudin taron har ma da abin da suke so su cimma.
Wannan taro ya ƙunshi faɗakarwa da nusatarwa a kan taro da aka yi a Germany watan da ya wuce na kula da haƙoƙin masu buƙata ta musamman mai gaba ɗaya, wanda ƙasashe suka zozzo aka yi kwana 3 ana yi a nan ƙasar Germany. To abin da ya sa muka taru yau shine mu nemi taimakon ku 'yan jaridu da 'yan masu rediyo, masu yada labarai, ku taya mu yada labaran nan cewa ga abin da aka je Germany aka fafaɗa na alkawarin da gwamnati na ƙasashe da yawa suka yi na kula da lafiyarmu, kula da haƙoƙinmu, kula da iliminmu, kula da zamantakewanmu, kula da ayyukanmu, na cewa a yada mana cewa gashi an ɗauko alkawari, a taya mu cika alkawarin nan da a gwamnati ta ɗauka. To cikin alkawarin kamar kaga akwai na rashin ganin nan. Misali ma in za mu je kaɗa ƙuri'a, kaga ba lallai ba ne mu ga ballot paper ɗin nan. To ta yaya gwamnati za ta taimaka mana? Kuma wajen karatu, in ba a san cewa ba ma gani sosai ba. Kaga idan ma aka taimaka mana, gwamnati ta sa mu ta yi mana hanyar da za mu riƙa gani sosai, ko ta tabarau nan aka ba mu, ai an taimaka mana. Kuma yawancin mu mun yi karatu, akwai masu digiri, akwai masters, amma ba a son ɗaukar mu aiki. Idan gwamnati ta san da wannan, kaga ai za a ba mu wannan damar na a ɗauke mu aiki.
Wasu daga cikin mahalarta taron da muka zanta da su sun bayyana damuwarsu kan yadda ake samun karuwar mutane masu kyamatar su da kuma rashin ba su dama a ɓangarori daban-daban.
Muna da buƙatu masu yawan gaske da muke buƙatan gwamnati ta shigo al'amuran masu buƙata ta musamman, musamman masu larurar zabiya, wadda hakan zai taimaka al'umma su dinga jan mu a jika, su dinga nuna mana ƙauna, kuma su dinga taimaka mana ta inda muke buƙatar taimako. Ta inda muke buƙatar taimako ya shafi batun da ya shafi kula da lafiya, kula da harkokin ilimi, kula da harkokin zamantakewa a cikin al'umma baki ɗaya. Domin abin da muka fahimta shine akwai zamantakewa da muke a cikin jama'a, jama'a ba sa fahimtar matsalolinmu, ba kuma ba sa ma fahimtar yadda za su zauna da mu. Kasancewar yanayin zamantakewa da mu, akwai abubuwa da dama da jama'a ba su sani ba game da masu larurar zabiya, amma wayar da kai da faɗakarwa da amfani da kafafen yaɗa labarai zai taimaka wajen isar da muhimman saƙonni ga al'umma domin su san shin su wane ne ma masu larurar zabiya, menene buƙatunsu, ya ma ya kamata a zauna da su a cikin jama'a. Domin idan kuka kalli alƙalamin masu larurar zabiya, an fi samun su a yankunan karkara, mu musamman a nan arewacin Najeriya. Ba a fiye samun su a cikin birane ba, an fi samun su a cikin karkara, wadda kuma ba sa samun damar zuwa makaranta domin gudanar da ilimi, wadda su ma za su shigo a dama da su. Idan kuka kalli waɗanda suka yi karatu a cikinmu masu buƙata ta musamman, musamman zabiya, za ku ga cewar sun zamo daban da sauran mutanen mu zabiya da suke karkara. Kasancewar idan mutum ya kan shi a yanayin zabiya, zai ɗauka kawai shi Allah ya nakasa shi ne, ba shi da wani mamora a cikin al'umma. Kawai mutum sai ya ɗauka bara ita ce sana'ar da ta dace da shi, ko kuma mutum ya killace kansa ma ya daina yawo, ya nuna cewar shi ba wani ba ne a cikin al'umma. To amma amfani da media zai taimaka wajen yaɗa manufofi da kuma tallafawa rayuwar mu in Allah ya yarda.
Taro ne wanda suke amfana da waɗanda aka gayyata gaskiya, to amma ba sa isa zuwa ga al'umma. Tunda idan kin lura, waɗanda aka gayyata ɗin a nan ai mostly duk persons with disabilities ne. Duk da idan suka je za su yada cluster clusters ɗinsu, amma kamata ya a ce akwai community leads kamar traditional leaders, religious leaders da sauransu, wanda zai sa messages ɗin ya isa cikin al'umma.
To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni tare da wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari.
Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta lashe gasar NPFL ta Najeriya, za mu yi duba a kan masu tsaron raga da suka fi fafata wasanni ba tare da an zira musu ƙwallo a raga ba. Loki Abdullahi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers International shine kan gaba, inda ya fafata wasanni 15 ba tare da an zira mai ƙwallo a raga ba. Obasi Anayi na Remo Stars shi ma ya fafata wasanni 15 ba a zira mai ƙwallo a raga ba. Mustapha Lawal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars shine a mataki na uku, inda ya fafata wasanni 14 ba tare da an zira mai ƙwallo a raga ba. Ɗan wasan Najeriya Taiwo Awoniyi ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi biyo bayan tiyatar gaggawa da aka yi masa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da ke gasar Premier Ingila ita ce ta tabbatar da hakan. A nan kuma mai horas da Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa dawowar mu gasar zakarun Turai ya fi amfani kan lashe gasar Europa. Ya fi amfani fiye da lashe gasar Europa. Manchester United dai za ta fafata wasan ƙarshe na gasar UEFA Europa League da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. A nan kuma an fitar da masu horar guda biyar cikinsu ne wanda cikinsu ne za a zaɓi gwarzo a kakar wasa ta bana a gasar Premier Ingila. A ciki akwai Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Nuno Espirito na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton, da kuma da mai horaswa Eddie Howe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, Vitor Pereira na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton, da kuma Thomas Frank na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford and Hove Albion. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To a ƙasashen ƙetare, wasu majiyoyi mafi kusa da asibitoci sun ce fiye da mutane 40 ne suka rasa rayukansu a sabbin hare-haren da Isra'ila ta kai a sassa daban-daban na Gaza. Rahotanni sun nuna cewa an kai gawawwaki akalla 36 zuwa asibitoci a kudancin yankin, inda Isra'ila ta ƙara tsananta lugudan wuta a cikin dare. Farkon watan Maris ne dai Isra'ila ta hana kowane irin kayan agaji shiga Gaza, ciki har da abinci da magani. Matakin ya fuskanci suka daga ƙasashe da ƙungiyoyin duniya, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ta yi gargaɗin cewa akwai babban haɗarin yunwa da ke fuskantar Falasɗinawa miliyan 2.100 da ke zaune a yankin. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a farkon makon ta bayyana cewa mutane rabin miliyan ko kuma mutum ɗaya cikin na fuskantar matsananciyar yunwa a Gaza. Rahoton ya kuma bayyana cewa ana sa ran kusan yara 71,000 'yan ƙasa da shekaru 5 za su kamu da matsananciyar lalurar rashin abinci mai gina jiki daga yanzu har zuwa watan Afrilun shekarar 2026. To kuma da wannan ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa sabuwar rundunar tsaron dazuka ta ƙasar domin tunkarar matsalolin tsaro da ke ƙaruwa. Gwamnatin Birtaniya ta yaba wa Najeriya bisa tsarin sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke samarwa. Kwamishinan lafiya na jihar Kano ya buƙaci 'yan kasuwa su ba da mahimmanci ga lafiyar su yadda ya kamata. A ƙasashen ƙetare, duniya na fargabar kusan yara 71,000 'yan ƙasa da shekara 5 za su kamu da matsananciyar lalurar rashin abinci mai gina jiki a Gaza daga yanzu har zuwa shekarar 2026. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.